Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Ya kamata a saka hoton Obasanjo a sabbin kuɗaɗen da za a buga nan gaba, inji Atiku Abubakar. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. Alhaji Atiku Abubakar ya ba da shawarar a baiwa tsohon maigidansa Obasanjo kyautar Nobel. Atiku ya ce ko ba komai ya kamata Shugaba Buhari ya sanya hoton Obasanjo a sabbin kuɗaɗen Naira da za a buga nan gaba. Chief Olusegun Obasanjo ya yi mulkin Najeriya sau biyu a rayuwarsa, lokacin mulkin soja da lokacin dimokuraɗiyya. Ɗan takarar kujerar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 ƙarƙashin jam'iyyar Peoples Democratic Party (PDP) ya buƙaci a sanya hoton Obasanjo cikin sabon sauyin da za a yi wa Naira. Chief Olusegun Obasanjo dai tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne wanda ya yi mulki tsakanin shekara ta 1999 da kuma 2007. Alhaji Atiku Abubakar a jawabin da ya fitar ranar Asabar a shafinsa na Twitter ya bayyana cewa Alai Obasanjo mutumin kirki ne kuma mai son zaman lafiya, saboda ya cancanci a jinjina masa. Wannan ya biyo bayan sulhun da Obasanjo da ya yi tsakanin yaƙin da auku tsakanin gwamnatin ƙasar Habasha da 'yan tawayen Tigray da aka kwashe shekaru 2 ana yi a gwabzawa. An fara wannan yaƙi ne ranar 4 ga watan Nuwamba 2022 lokacin da shugaban ƙasar Habasha Abiy Ahmed ya tura jami'an yaƙi cikin Tigray. A cewarsa, ko kaɗan ban yi mamaki ba, na san maigidana ya taɓa irin haka tsakanin Liberia da Sao Tome lokacin muna mulki. Ko ba komai ya cancanci a ba sa kyautar Nobel na zaman lafiya, kuma zan ba da shawarar haka idan aka fara rajista. Wannan mutumin ne ya kamata a sanya hotonsa cikin sabon Nairar da za a sauya don zaburar da 'yan gobe son sanin irin sadaukar da kan da ya yi wa nasarar da Najeriya ta samu. Zaɓen 2023, aikin Atiku shi ne haɗa kan Najeriya ba PDP ba, inji Aneth. A wani labarin, mamban kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na Atiku Abubakar, Ose Aneth, ya ce aikin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta Peoples Democratic Party shi ne haɗa kan Najeriya ba jam'iyya ba. Ose Aneth ya bayyana hakan ne yayin hira da shi da aka yi a shirin Politics Today na Channels TV. Ɗan marigayi jigon PDP Chief Tony Aneth ya ce nauyin haɗa kan jam'iyyar ya rataya ne a kan shugaban jam'iyyar na ƙasa da kwamitin gudanarwa na ƙasa NWC. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan tasha na wannan lokaci. Ku kasance da Mighty Hausa TV kowane lokaci, a huta lafiya.